Wannan shine martanin Very Dark Man bayan da shugaban ƙungiyar matasan arewacin Najeriya ya baiwa Very Dark Man 48 hours ya fito ya bayar da haƙuri game da maganganun da ya faɗa akan sarkin musulmi.
And to this president that is offended, first of all, I really want to apologize for the video.
Game da wannan shugaban matasa da ya zarge ni, ina matuƙar son bayar da haƙuri.
I really want to apologize that a lot of you are illiterates, that you people don't even understand anything, especially youth.
Ina matuƙar son bayar da haƙuri wanda suka kasance daga cikin wasu jahilai ne, musamman ku matasa.
I'm apologizing to the youths that voted for you for your stupidity.
Ina bayar da haƙuri ga matasan da suka zaɓe ka a matsayin shugaban matasa.
That's what I want to apologize for.
Shi ne abin da abu haƙurin da ke so in bayar.
Do you understand? Secondly, you have the audacity as the president of the Arewa to give the president of the whole Nigerian youth 48 hours.
Ka fahimta? Sannan abu na biyu, a matsayinka na shugaban matasan arewacin Najeriya, kana ba da awa 48 gare ni in fito in ba da haƙuri.
You don't fear. You, your jurisdiction are just the North and the Arewa.
Ni fa gwagwarmaya ta ba iya a kudu ba, a gaba ɗaya Najeriya ce.
My jurisdiction are the whole Nigeria. You not fear me. I suppose carry on and sa cikin idonka.
Ya kamata in ɗauki har hannuna ma in tsune ka a ido.
Wallahi. I suppose pour hand inside your eye. You are giving me 48 hours.
Kana bani awa 48.
I am giving you 48 hours to go and bring those Arewa girls from Ivory Coast that they trafficked.
Ka je wannan awar da kake bani 48, ka je ka karɓo 'yancan matasan matan da aka sace.
Did you not see them? A lot of things that will happen to your people, you know.